أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a rana ta 24 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na 1443, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan makarantar ta Daru Nisa'in Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki a cikin garin Sokoto. Allah ya ji kansa da rahama. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahul musta'an. Kamar yadda 'yan uwa suka sani tun a baya, farko-farkon azumi, ko mu ce tsakiyar azumi, an kawo sadakar wasu littattafai, wanda cikin waɗannan littattafai akwai wani littafi gashi a hannuna, ana kiransa Hijabi a Musulunci. Aka ce "Free towards spreading the word of Allah fi sabilillah." Wannan littafi asalinsa wata ƙasida ce, wata takarda ce, wata lacca ce, wani jawabi ne da wata mata ta gabatar a gaban dandazon mutane dangane da ranar hijabi ta duniya, kuma ta kira wannan takarda da taken "Ranar Hijabi ta Duniya, gwagwarmayar neman 'yanci da daraja ga mata musulmi." Wannan shine taken takardar. Daga baya sai aka mayar da takardar littafi, aka rambaɗa ma littafin suna Hijabi a Musulunci. Wannan littafi mune mata kyakkyawan zato, marubuciyar wannan littafi, domin da yawa mutum yana da manufa mai kyau amma ya kuskure hanya. Shi yasa a ƙa'idar Musulunci kowaye zai yin aiki sai ya haɗa sharaɗi biyu: al-ikhlas wal mutaba'a. Duk wanda zai yin aiki cikin addinin Musulunci sai an samu waɗannan sharuɗan guda biyu. Sharaɗi na farko, a samu tsarkin niyya, don Allah za a yi. Sharaɗi na biyu, a yi mutaba'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a bi Annabi ga aikin nan, yaya Annabi ya yi, yaya ya karantar. Duk wanda zai yin aiki cikin Musulunci ya saba ma ɗayan ƙa'idodin nan guda biyu, Allah ba zai karɓa ba, kuma wannan aiki ɓanna ce a Musulunci. Aikin kowa dole ne, sharaɗi ne, sai an samu kyakkyawan niyya, don Allah ake yi. Na biyu, dole ne sai an samu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga aikin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi an ka aiko a yi koyi da shi, don haka dole sai an yi koyi da shi ga aikin nan. Saboda haka wannan yar uwa mune mata kyakkyawan zato, amma mu a matsayinmu na musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu bin karantawar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko gwabci ga karantawar Annabi muna gwabce mai, sai mu ce Allah ya saka mata da alheri, amma ta yi kuskure, ta saba ma karantawar Annabi. Sabo na farko da ta yi, kuskure na farko da ta yi, laihi na farko da ta yi, wannan magana ta cewa ranar hijabi ta duniya, gwagwarmayar neman 'yanci da daraja ga mata musulmi, wannan shine kuskure na farko. Domin a ƙa'idar Musulunci babu ranar hijabi. A ce a cikin kwanukan shekara kwana 365 a keɓe wata rana wadda za a yi kuwa ga duniya, ga kafofin watsa labarai, A faɗa ma mata musulmi a ce yau ita ce ranar ku ta hijabi, don Allah, don girman Allah, ki yafa hijabi yau, yau dai ki sa hijabi, yau dai ranar ku ce ku mata, to kowa ya sa hijabi. A America kike, a Faransa kike, a Saudiya kike, a Najeriya kike, za ki hita ki je kasuwa ne, za ki je ofis ne, za ki je asibiti ne, za ki je ina ne, za ki je ina ne, to ki dai sa hijabi don ranar ku ce yau. Wannan kuskure ne, saba ma Allah ne. Babu ranar hijabi a musulunci, babu. Da ranar hijabi a musulunci, da waye zai fara? Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su za su fara ranar hijabi. Kuna ganewa? Da akwai ranar hijabi a musulunci, da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan sahabbai su ne za su fara ranar hijabi, sai kuma ku samu ku yi ta tayi. To tun da Annabi bai zartar da wannan ba, wannan ya gwada ba a bi karantawar Annabi ba, kuma Allah bai karɓa. Kuskure ne babba, shi aka ce ma bid'a. Albid'atu ma laysa lahu asalun fid dini, abin da bid'a, abin da bai da asali ga addini, shi aka ce ma bid'a, jama'a. Don haka ranar hijabi ta mata musulmi a duniya bid'a ce, ƙirƙirarren abu ne. Don a shekara ta 2013 an ka fara ranar hijabi. Gashi nan a shekara ta 2013 sun ka fara yin ranar hijabi. Wato ba dukkan littafin za mu karanta ba saboda lokaci, za mu je ga gaɓoɓin da muke ganin su ya kamata mu yi ishara zuwa gare su, sai mu dawo mu karanta muku hijabin musulunci. Kun ji abin da an ka rubuta muku hijabi a wannan littafi, mu kuma sai mu karanta ayoyin Ƙur'ani da tafsiri yadda musulunci ya magana akan hijabi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda an kai magana ga abin da ya shafi hijabi, insha Allahu ta'ala. Na farko za mu fara da gabar da ta yi magana a shafi na 3, ta ce samuwar ranar hijabi ta duniya wadda ta zama hanyar gwagwarmaya don tabbatar da samun 'yancin yin amfani da hijabi ga mata musulmi domin kare mutuncinsu da darajarsu. Wannan jumla da ta kawo a nan ba taku bace ku musulmi, domin ke musulmi waye yake baki umarni ki sa hijabi? Allah da manzonsa. Domin ke musulma umarnin wa kike bi ga addininki? Allah da manzonsa. To wannan lafazi da ta kawo, samuwar ranar hijabi ta duniya wadda ta zama hanyar gwagwarmaya. To kaji, an samar da ranar hijabi ta duniya don a yi gwagwarmaya da kahirai Yahudu, a yi gwagwarmaya da su. Don to da za a gwagwarmaya da mu musulmi, mu maza musulmi za a gwagwarmaya da mu, mu ce ba kusa hijabi, ku kuma ku ce sai kun sa hijabi, maza musulmi su ce ba kusawa. Ai ba haka ba ne, kahirai ne ko? To me ya alaka kahiri da musulunci kuma? Me ya nashi? Gwagwarmaya don tabbatar da samun 'yancin amfani da hijabi. Kaji wurin wa ake neman samun 'yanci na sa hijabi? Wurin Allah a Alkur'ani, wurin manzon Allah a hadisansa, wurin abin da ya inganta a musulunci na ake ƙoƙarin gwagwarmayar samar da amfani da hijabi, da yadda za a yi hijabi ɗin, da yadda za a saka shi. To amma ita a nan tana maganar gwagwarmayar za a yi ta ga kahirai maƙiya Allah, wai su yadda ku mata musulmi ku saka hijabi in kun hito gidanku. Gwagwarmayar da za a yi, lalle sai kahirai sun bari kun sa hijabi. An gane wannan ko? Wanda kuma shi ma wannan kuskure ne, domin kare mutuncinsu da darajarsu. Wai don a kare mutuncin mata da darajar mata ake neman kahirai su yadda ku sa hijabi in kun hito wajen gida. A Amerika ko a Ingila, a Amerika ko a Ingila ko a Faransa, mata musulmi suna da 'yancin addini kuma suna da 'yancin hijabi, irin hijabin da Annabi ya karantar da al'umma sallallahu alaihi wasallama, ba irin hijabin da mai wannan littafi take magana a kansa ba ma.
Yanzu mu je zuwa ga nau'o'in hijabi a musulunci kamar ta huɗu a littafinta, shahi na 5. Ta ce akwai nau'o'in hijabi daban-daban waɗanda musulmi mata suke amfani da su. Wannan ya danganci yanayi da kuma al'adar wuri da mutum da yake zaune. Makasudi dai shine mace ta tabbatar ta cika sharuɗan sa hijabi. Nau'o'in hijabi ɗin gashi, ga wasu daga cikinsu. Ta ce akwai hijabin da ake ce ma cado, akwai hijabin da ake ce ma khimar, akwai hijabin da ake ce ma burqa, akwai hijabin da ake ce ma abaya, akwai hijabin da ake ce ma niqab, akwai hijabin da ake ce ma amira, akwai hijabin da ake ce ma babban zani da mayafi, akwai hijabin da ake ce ma lafaya, akwai hijabin da ake ce ma wando da riga da sauransu. Waɗanga da ta lissafto wai nau'o'in hijabi ne a cewarta, ba a cewar musulunci ba. Bari mu karanta. Hijabin cado sutura ce baka mai faɗi da ta ɗauko daga kai zuwa ƙafa. Yawanci ba ta da anini, sai dai wadda ta san yadda za ta kame ta. Mutanen Saudi Arabia su suka fi amfani da ita. To wannan shine hijabi na matan musulmi wanda an ka samo tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matan manzon Allah. Irin hijabin ƙasar Saudi Arabia wanda za a yi sai ya kai ƙasa ya ja, kuma an yi shi mai hwaɗi kamar bukka. In kina tahiya ki halba ƙahonki ba ki kai ƙarshe, ki jeho hannunki ba ki kai ƙarshe ne, ballai har ya siffanta wata sura jikinki. Wannan shine asalin hijabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai. Kuma makarantar Daru Nisa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi muke gurin muga kuna amfani da shi. Daɗa wando kika sa ya rage naki, skirt kika sa ya rage naki, doguwar taguwarki ta kai har ƙasa ya rage naki, doguwar taguwarki ta wuce gwiwa ya rage naki. Hijabin nan dai da za ki zuba tun da bisa kai ya sauko, sai in ki ɗaga ƙafafunki ta taɓa hijabin nan, duddugenki ba a gani ne, hijabinki zai hana ganin duddugenki. Wannan shine hijabi na sunna. In ma abin so ne ki bar hijabin nan ya ja ga ƙasa har kamu ɗaya, kina ta haya bishi shishi yana jan ƙasa, ko kuma kina ɗan tungume shi kaɗan. In dai tungumewar ba ta sa a ga kwancin sassan jikinki. Wannan shine hijabi na sunna wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mata musulmi. Kuma wannan shine na farko da ta kawo, kuma wannan ya inganta. Kuma banda wannan hijabi ba na biyu, domin duk wani za a kawo na biyu, za a kawo shi ne idan ya yi kama da shi na farko. Ta kawo na biyu, khimar. Abinda aka ce mai khimar larabci ne, mayafi jama'a, irin yadda Hausawa suke lulluɓa zane a da kayan hijabi. Mata idan sun ɗaura zane suna yin khimar, sai a lulluɓa zane. Har yanzu dattijawan mata suna wannan, sai ta aza zanen ta ga kanta, sai ta lulluɓa. In ta lulluɓa sai ta yafa shi ga kafaɗa, sai hannuwanta duk suna cikin zane, kuma huska ta ɗaya a waje tun da bisa kanta. A wannan idan mayafin mai kabri ne, iza kana al-khimar kasif la ba'asa bih. In mayafin da za a yi amfani da shi a matsayin hijabi mai kabri ne, babu laihi gare shi. Sai dai inda laihi yake, za ta samu lamba ko abin da aka ce mahini ko abin da ake ce ma anini, sai a yi mata wurin kancewa kamar wadda maza ke anini su kance, sai ɗaya ta kance yadda idan tana tahiya iska ya kaɗa ko iskan mota ya kaɗa, ba zai walkaɗe wannan mayahi ba a ga kwancin nonnanta ko a ga wuyanta, a ga sarƙarta, ba za a ga wannan ba.
Balle har ta komo ma mutane tana kudundunewa, tana ƙoƙarin ta koma rufe jiki, ta koma rufe jiki. Kuma in an jima tana tahiya, sai wani dalili ya faru, sai ya faɗo daga kallabinta ya sauko ƙasa. Yana saukowar ƙasa sai ya darje daga kahudunta, sai a ga kwancin kahudarta, ga irin rigar da ta sanan, kuma sai ta koma tattalo shi. Wannan shine Islam abai buƙata. Wannan shine abin da Islam abai buƙata. Amma idan mayafin nan mai kabri ne, mai kabri an ka dunkule ciki, kuma har duddugenta ba a gani, wannan an yi hijabi. Wanda wannan da muke magana na khimar yana da ƙa'idodi masu wahala, ba kowace mace ka iya kiyaye waɗannan ƙa'idodi ba, kamar da ni bayanin su. Na uku, ta kawo wani abu da take ce ma burka. Ta ce wannan sutura tana rufe dukkanin jiki daga kai har zuwa ƙafafu, amma an yi mata raga wajen ido domin a sami gani. Yawancin mutanen Afghanistan da Bangladesh da Syria sun fi amfani da burka. Ku lura, nan tana son ta yi magana da wannan hijabi kamar irin hijabin da ku kuke yi, bambanci ne da naku. Yarbawa su suka yi kama da irin wannan hijabi da take magana ana. Shi hijabin tun wurin ɗunka shi haɗe yake da wannan raga-raga ta huska, an ɗunke. Don haka lokacin da za ta ɗauko ta jitta, raga ɗaya take cikin hijabi, ko wankewa za a yi ba a cire ta. Huska, idanuwa ɗaya ake bari inda ake gani da raga-raga da an kasa ga huska, sannan kuma ya sauka har ƙasa. Wannan idan ba lahe-lahe yake ba ya yi, amma idan lahe-lahe na bai yi ba. Domin hijabin da duk an lahe-lahe, abinda a hukunci ne, in lam yakun yasif fa innahu yashif. Duk hijabin da an lahe-lahe in bai siffanta surar jikinki a ɗora ganin wanda yake, kamar irin hijabin 'yan makarantar bokon secondary school wanda ake sa reza ana yayyanke shi. Wani hijabi yana nan mai kama jiki, wani mai walƙiya yana da kama jiki, da mace ta sa shi yana kama jikinta, ɗahewa ya kai ga jiki. To ke ga wannan yana siffanta surar jiki. To shi ko hijabi wanda Allah lahe idan bai siffanta jikinki ba, a ga kwancin gaɓoɓin jikinki ba, to ya shif, to zai gwadi inuwar yadda jikin naki yake, zai gwadi inuwar yadda jikinki yake, wanda kuma wannan hijabin bai yi ba in zai yi haka. An gane wannan ko? To don haka wannan hijabi idan mai kabri ne ya tsallake, idan ɗan sirri ne bai tsallake ba. Na biyu, idan wannan hijabin da take magana za a yi shi bakin gwiwa ko ga ƙwabri, sauran rabin ƙwabri har ƙafafu suna waje, wannan bai yi ba. Wai abin mamaki sai ga mace ta ɗarma atamfa rabin ƙwabri, ta sa hijabi ya ɗan wuce gwiwa kawai. Wannan ba hijabi ba ne. Ana ganin tuwon ƙwabrinta daga baya har zuwa idon sawunta a fili. Wannan ba hijabi ba ne jama'a, kar a ma kira shi hijabi, wannan kwalliya ce. In ta ɗarma lalle kuma za a ga lallen ma. Wannan ba hijabi ba ne, wannan kwalliya ake kiransa. Don haka idan irin wannan ne ba hijabi ba ne, bai yi ba. Yana zama hijabi a inda ya wuce har idon sawu ya kai ƙasa, ya wuce idon sawu. In kuma bai wuce idon sawu ya kai ƙasa ba, kina da siket wanda ya wuce idon sawu ya kai har ƙasa, to wannan hijabi na sama ko da bai kai har can ƙasa ba, to babu laihi, an yi hijabi. An gane wannan ko? Na uku, wannan hijabi kada ya zama na yana da hannuwa waɗanda za a zura hannu rabin zira'in hannu ga hili. In ta sa agogo da sarƙa ga hannunta ana gani, balle zobenta. To wannan ba hijabi ba ne. Abinda a hijabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa almar'atu kulluha auratun, mace dukkaninta al'aura ce, kharijul bait, idan ta hita gidanta fa. Idan ke hita gidanki dukkaninki al'aura ne. To don haka dole ta rufe jikinta. Shine wata ruwaya aka ce illal wajhi wal kaffaini, sai dai huskarta da tahunan hannaye su ɗaya ba al'aura ba. Wasu malamai suka ce a'a, huska da tahuna a wurin sallah ne suke, ba al'aura ba, a wurin sallah ne. An gane wannan ko? Shi yasa wasu ke ganin Matar da take sallah amma kuma ana ganin idanun sawunta, tana da sallah ko ba ta da sallah? Duwa abin nuhi, tuwahin da tassa da hijabin da tassa bai ruhe idan sawu ba, tana da sallah ko ba ta da sallah? Malamai sun ta duka. Na'am. Akwai abaya, wai abaya hijabi ne jama'a, in ji ta, ba in ji ni ba. A cikin littafin ta rubuta, ta ce abaya riga ce da ta taso daga kafaɗa har zuwa ƙasa, wanda ana iya sa ta da hijab ko niƙab. Ita ma a ƙasashen duniya da yawa suna amfani da ita. Jama'a, abaya duk kun santa. Duk matar da za su sa abaya, ba ta ƙaunar ta sa hijabi wanda zai rufe abaya. Ko kina so? An ɗauko naira 15,000, 20,000, an sai miki abaya mai kwalliya, tun daga wajen wuya an yi mata kwalliya ta sauka ƙasa, wajen hannuwa an yi mata kwalliya har zuwa wurin kafaɗa an yi mata kwalliya, an yi mata adandani, an yi mata rabaje-rabaje, an yi mata menene menene. Duk wadda ta sa abaya ta je wajen gidanta, ba za ta so ta sa hijabi na sunna ba, sai dai ta yafa wani gyale na abaya, tunda ita abaya ɗin mafi yawa tana hitowa da wani ɗan kyalle mai kamar gyale wanda za a ɗan lulluɓa shi ga kai, ga wuya, a jefa shi baya. Tana tahiya bo tsararai bo tsararai, tana gwada mutane kwalliyar abayarta, wai ita ta sa wani ɗan kyalle ta rufe wuyanta da kanta. Wannan ba hijabi bane jama'a, wallahi ba hijabi bane, saboda in ta ba da baya ana ganin surar jikinta, ana gane wadda take. In ta fuskanto ana ganin surar gabanta, tana bankare bankaren gaba, maza na kallonta. Wannan ba hijabi bane, domin abinda an manuhar hijab ana nuhin shamaki tsakaninki da wani ajanabin mutum. Ina shamaki kwacciyar nononki da breziyar da kika sa, kina bankare bankaren gaba ga titi, wasu na morewa waɗanda ba mijinki ba. In ki ba da baya, mafasil ɗin ɗuwayyunki kuma ana kallon su da yadda suke kaɗawa. Wannan abaya haka za ta nunawa fa. Wanda shi kuma hijabi dama kayan a zuba shi a sama, kesa wata sutura wadda take tana da kabri. Hijabin idan ya sauko shi ko yana da hwaɗi kuma gashi mai kabri, ta yadda hannuwan kika motsi cikin hijabi za su hana mafasil ɗin ɗuwayyunki a ɗora ganin kwancin su, a ɗora ganin wanda suka motsa. Wannan shine hijab. Don haka abaya ba hijabi bane. Kada wadda ta ɗauki abaya a matsayin hijabi. Abaya kwalliya ce wadda ya kamata miji zaki wa ita. Miji aka wa kwalliya da abaya. Ana wa miji kwalliya da hijabi ne? A tambaye ku nake yi, a wa miji kwalliya da hijabi? Akwai wadda take wa mijinta kwalliya da hijabi cikin ku anan? Miji ya ce, "A wallahi ku ke yake ai hijabin ta taho ta zauna gehe ne ta mai kwalliya da hijabi." Hai, ba zai yiwu ba. Amma abaya fa, ai in ki mai kwalliya da abaya ma wani lokaci har ta sai ke ɗora canzawa, ya ce ya yi dai yar girma, shi ɗora jinjina miki. Sannan a ce irin wannan kwalliya za ki to mutane ita wajen gidanki. Akwai niqab, ta ce niqabi shi ma hijabi ne. To in irin wannan niqabi ne da kuke saye da shi, to hijabi ne na huska, amma ba na mace ba gaba ɗaya, ko ba haka ba? Hijabi ne na huska, huska ita an kawo hijabi, ba jikin ba. Ta ce niƙabi shine kyalle wanda ake rufe fuska da shi bayan an sa yalwatacciyar sutura, amma ana barin kusayen ido waɗanda za a gani da su, shi aka ce ma niƙabi. To wannan niƙabi shi naku taka magana. To jama'a, idan mace ta ci ado, ta ci ado, ta ci ado da lesin ɗinta ko da atamfarta, ta yi duk irin ɗarmin ɗan kwalin ta ga dama, sai ta ɗauko niƙabi sai ta ɗarma kamar da kuke ɗaurawa.
Ta hito wajen gidanta, tsine mata mutanen kirki za su yi ko yaba mata? Tambayar ku nake yi, tsine mata za su yi ko yabonta? Tsine mata za su yi. Saboda mi? Saboda ba ta yi hijabi ba. Ta dai rufe huskarta, amma ba ta yi hijabi ba, jama'a. Saboda haka niƙabi bai zama hijabi. Bal ma niƙabi ga ɗiya mace, ƙauli mafi inganci, ba wajibi ba ne. Amma al'umma na iya wajabta ma mutane, al'umman shugabannin musulmi, don da Saudi Arabia sun zauna sun kai matsaya, sun yi hukunci cewa wajibi ne kowace baliga sai ta sa hijabi, sai ta sa niƙabi, wajibi ne. Don haka a Saudi Arabia su mutanen ƙasar wajibi ne a sa niƙabi, wanda yake wajibi a sa hijabi. An gane wannan ko? Amma asali ba wajibi ba ne, asali ba wajibi ba ne. Mace na iya barin huskarta a sake, ba a cewa ta yi laifi. Allahumma sai dai in tana iya fitinar maza, to wannan kam ko bai zan wajibi gare ta ba, to ya ɗan kama hanyar ta kama jikinta. Saboda muna da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tayi zai na aikin hajji, sai ga wani Fadal radiyallahu anhu yana matashi, kawai an tsaya ayari, sai ga wata mata ita ko wadi'a, haka an ka kawo a hadisin, aka ce wadi'a, tana da fari, ba wai ja ba, tana da fari, ga ta ja amma kuma abin nan janta ya ƙona, fari fari, tana da fari. Sai Fadal ya ɗora karkata kallo, yana ta kallonta. Gashi an tsaya inda za a yi ayari a huta, ya abubuwan da ake yi, amma dai hankali ne ya ɗauku ga mata, ita ɗaya ka kallo, kuma gashi kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akhadha bi ra'sihi falawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kamo kai ne, sai ya juye, ya ce, "Kai dai na kallon matan mutane." Ya jaye shi. Ana ganewa ko? Shi yasa a ka'idar aikin hajji ga ɗiya mace ba ta sa niƙabi. Amma idan ana tahiya aka yi karo da maza, kuma ke Allah ya miki siffa da matsayin da za ki ruɗi maza, sai an ka ce to ya halatta ta sako niƙabinta ta ɗan ruhe, in mazan sun jaye kuma sai ta kaɓe. An gane wannan ko? Haka nan ta ce hijabi na gaba, akwai wani hijabi wai al'amira, ta ƙunshi abubuwa biyu, hulla ko ɗan kwali da ake sanyawa bisa kai da ƙaramin hijabi sakakke ko buɗaɗɗe. Ana amfani da amira bayan an sa yalwatacciyar riga ko coat ta sanyi. Ana amfani da ita a ƙasashen Turai kuma da ma'aikata da likitoci iri-iri da lauyoyi da masu aikin banki da sauransu. Yanzu jama'a, tuwahin da lauyoyi za su sa, mace lauya, shi za a cewa hijabi? Tuwahin da mace ma'aikaciyar banki za ta sa har da coat, shi za a ce ma hijabi? Don ta sa wandonta da ruwahin takalminta kwas kwas kwas, ta sa coat da dogon hannunta can ga wuyanta, ta ɗauko ɗan kyalle irin wangana a baya, ta ɗan aza ga kai, ta dunkule wuyanta, shi za a ce ma hijabi? A wannan ba hijabi ba fa, ba shine hijabi ba, ba shi ba ne. Ai duk kwalliyar da take ɗaukar hankali to ba hijabi ba ce. Akwai hijabi wando da riga. Ana sa wando da riga waɗanda ba su matse ba, sai a kawo ƙyallen rufe kai. Mutanen Pakistan sun fi amfani da irin wannan sutura. Duk wadda ta sani, ina ganin za ta san cewa mata na Pakistan ko na India suna mace a yi mata babban wando wanda gudan-gudan mai faɗi da wajen hantsa ta can ƙasa, a matse wandon wurin kunkuru, ko mace uku na iya shiga cikin kunkurun. An yi shi wani irin bulun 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 bulun, sai a yi mata wata taguwa irin mai kama da ta maza, ita kuma ta sauko bata wuce gwiwa ƙafafu ba, amma da nan wurin kunkurunta za a shata, sai ta mace wandon ita taguwar. Idan an ka sa, sai a ga hantsar ta wandon ta zazzala ƙasa, ko da bata kai ƙasa ba, hantsar ta zazzalo ta kai ga ƙwabri. Sannan ita ko taguwar ta mace wandon ta gehen cinyoyi. Duk kun san waɗanga tuwahi da nika faɗi, kun san su ko ba ku san su ba? To shi taka cewa wando da riga, sannan ta ce sai a samu kyalle da za a dunkule wuya da kai. Wannan shi a hijabi? Tambayar ku nake, hijabi kenan?
Yanzu mace ta sa irin wannan wando da irin wannan taguwar da wannan ɗan kyalle, ta dunkule wuyanta da kanta, ta yi hijabi? Wallahi ba ta yi hijabi ba. Abinda a hijabi, abinda sha makance ɗa namiji daga gare ki. Billahi lazi, wata in ta sa irin waɗanga tuwahi, na rantse da Allah, in ba a yi sa'a ba sai wani shi ya rungume ta, ya ce wallahi sai dai ku kashe ni, wallahi ba ni yadda. Allah wallahi, ya ce wallahi sai dai ku kashe ni, wallahi ba ni yadda, ya zan barin banza ta wuce ni? Ya kama tsutsarta ɗaya mutane wacce ta ta tsere ci, sannan a ce mana wannan shine hijabi. Wallahi ba hijabi ba ne. Haka nan wallahi akwai hankuri, gaskiya ce nake gaya muku, babu shigantaka ciki, gaskiyar kenan. Ta ce akwai wani hijabi ana kira ne lafaya, zani ne mara nauyi mai tsawo wanda ake ɗaurawa sannan a laulayo shi a ɗora bisa kai kuma a aza bisa kafaɗa. Yawancin mutanen Sudan da Maiduguri a Najeriya sun fi amfani da lafaya. Kila lafaya ɗin nan ya yi kama da irin tuwahin Indiyawa ga yadda ni karanta, ko irin tuwahin Indiyawa mai suke ce mai safari, ko ya yi kama da safari. To jama'a, safari hijabi ne? Safari hijabi ne? Ku nake tambaya. In za a ɗarma safari ga ƙa'ida ma sai an ɗan ɗaura shi ga wani wuri haka, sai a ja shi a tayi can, sai mace ta to tana na ɗiɗiyewa, ko ba haka ba? In ta gama na ɗiɗiyewa, amma nan wajen awazunta gehe guda a sake, nan wajen awazunta kuma duk ya ruhe da kafaɗunta, nan wajen kafaɗa kuma ya buɗe. Safari ba hijabi ba ne. In an ka ce a'a, ba safari ake magana a nan ba, wani zani ne da mace ka na ɗiɗiyewa ciki. In ta na ɗiɗiye ciki ya zamana ya kama jikinta, kuma ba hijabi ba ne. Kun gane? In dai zai kama jikinta to ba hijabi ba ne. Yanzu ki yi hijabi na tsakani da Allah, amma ki tai tela ya ɗunke miki shi, ya yi miki matsu, ke yi hijabi? Kun san matsu aiko? Matsu ba mata na sa ya musu ɗinkin siket ba, wata in za ta sa sai ta ɗora ja ne da kyar da kyar da kyar shi kai tana tuma tana, wata sai ta riƙa mata a sa mata shi matsu. To da za ki yi hijabi ki yi matsu da hijabi, ke yi hijabi? Ha, ba ki hijabi ba. Don ko shi hijabin na sunna akwai wanda aka lalata shi ya koma hijabin shi ɗan, to balle wanda abin da asali ne ba ko hijabi ba ne. Na gaba ta ce babban zani da mayafi. Ana ɗaura zani sannan a kawo babban mayafi tun daga kai har ƙasan cinyoyi, har ƙasan cinyoyi, har ƙasan cinyoyi. Matan Afirka suna amfani da wannan. Jama'a, yanzu mace ta samu babban zane, mu ɗauka a ce turmin zane ana kece shi zane uku, to ke sai ki ce to zane biyu duk a haɗe miki ya zama zane guda, sai a haɗe miki iyaka ko girman zane. In kin laulaya sai ki dawo sannan ki kulle ko ki bulla shi, ba shi babban zani ba. Wannan ƙaramin zanen shi ko sai ki aza shi ga kai, ki lulluɓo shi ya taho bakin goyunki, ke yi hijabi? Bakin goyu ta ce fa, bakin goyu ta faɗi, ta ce har zuwa cinyoyi, kai har zuwa cinya ma, ba ko gwiwa ba. Zanen sai ya zo haf sunna, bai ko da kai ga gwiwa ba. Wallahi ba a hijabi ba ne wannan, ba hijabi ba ne, ba hijabi ba ne, ba hijabi ba ne. Kun san dalilin da yasa zan ba hijabi ba? Kwalliya ce. A ji a ɗauko a wata 70,000 a yi mata haka, ki hito ma mutane wajen taro har da su gwamna da sarkin musulmi kowa ya taho, wa zai mi kallon mutunci? Ko ki ɗauko lesi na 100,000 da wani abu ki zuba, wa zai mai kallon mutunci ya ce eh ke yi hijabi? Wannan ba hijabi ba ne. Hijabi, abinda aka nuhi da hijabi, abinda zai ɗauke idanun maza gare ki fa. Wannan yana ɗauke idanun maza gare ki? Ha, bai ɗaukewa fa. Haka nan ta ce wannan hijabi ne. To wannan duk bayanin ta yi ba hijabi ba ne. A bari mu gani ko mu je mu karanta dalilai. Minti 20? To abinda za a yi, ku bari mu karanta muku abinda Allah da manzo sun ka faɗa muna da malamai game da hijabin ɗiya mace, mun ji bayaninta. In akwai lokaci sai mu sake dawowa littafinta, in babu lokaci sai mu haƙura da abinda Allah ya bamu.
Dangane da hijabi, za mu je cikin Suratun Nur, aya ta 31, mu ji abin da Allah ya faɗa ma mata mummunai da kuma yadda al'amarin suturarsu take idan sun hito wajen gidansu. Ubangiji Allah ya ce: "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء وليضربن بأرجلهن ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Kafin mu shiga mu fassara ayar, bari muku wata ishara. Wannan aya tana magana yadda mace kamata ta kasance a wajen gidanta da wasu mazaje ajnabbai, da kuma yadda mace kamata ta kasance a cikin gidanta idan akwai wasu mazaje ajnabbai. Da wajen gidanki da cikin gidanki, mutum 12 kaɗai Allah ya ce su ga kwalliyarki. Subhanallah. Nau'i nau'i na mutane 12 su kaɗai Musulunci ya yarda su ga kwalliyarki. Shi yasa hijabi ya zama wajibi a kanki. Allah ya ce: "Wa qul lil mu'minat", kuma ka faɗa ga mata mummunai, yaghdudna min absarihinna, su dinga runtse idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare farjojinsu, wala yubdina zinatahunna, kuma kar su bayyanar da kwalliyarsu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga kwalliyar nan. Ma zahara minha, wasu malaman tafsiri suka ce iska ne ya kaɗa, sai ɗaya ya buɗe hijabinki, sai aka ga ƙwabrinki, to wannan babu laihi. Illa ma zahara minha, a'a, sai aka ce sai dai abin da ya bayyana na abin da kika ruhe jikinki da shi, ke sa hijabinki isasshe da shauransu. To wataƙila sai ya kasance wani abu na kwalliya wanda ba a iya ruhe shi, kamar kila irin nau'in takalmi da kika sa bayan ke sa safa, to aka ce sai dai irin wannan babu laihi. Illa ma zahara minha, wasu malaman tafsiri suka ce sai dai huskarta da tahuna, su ne abin da aka ne illa ma zahara minha. Illa ma zahara minha, wasu suka ce sai dai tuwahinta da ta yi kwalliya ta koma aza hijabi sama, sai wani kuskure ya faru, hijabin ya ɗage, sai an kaga kwalliyarki ta zanen da ki ɗaura ko lesin da kin ka ɗaura. Amma ki sa lesi ko zane, ki sa hijabin da bai ruhe su ba, bai halatta gare ki. Shi amana illa ma zahara minha.
Wal yadribna bi humurihinna ala juyubihinna, kuma mata mummunai su buga mayafayyansu akan wuyan rigunansu. Kowace mace ta ɗauko mayahinta ta lulluɓa tun daga kai ya sauko ya kai ƙasa. Za mu je mu karanta aya ta Suratul Ahzab insha Allah da take gwada hijabin wasai ya kai ƙasa ake magana, jama'a. Wala yubdina zinatahunna, kada mata su bayyanar da kwalliyarsu da ƙawarsu, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazansu na aure, aw aba'ihinna, ko ƴaƴansu da suka haifa, aw aba'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazansu, ɗiyan kishiyarki ba laihi don sun ga kwalliyarki, aw aba'ihinna aw abana'ihinna, ko kuma ƴaƴansu, aw abana'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazansu, aw ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki maza, uwa ɗaya uba ɗaya kike da mutum ya haihi ƴaƴa, ba laihi ya ga kwalliyarki, tunda babu aure tsakaninki da wannan yaro, ko ƙaninki ya haihi ƴaƴa, aw bani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki mata, yaki ta haihi yaro ba laihi da ya kwalliyarki, ƙaunarki ta haihi yaro ba laihi da ya kwalliyarki, uwa ɗaya uba kuke ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ko ƴan uba kuke, ɗiyan kiyoshi kuke, ko kuma lu'ummai kuke, kun haɗa uwa ne, ba laihi idan waɗannan yaran sun ga kwalliyarki. Aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanku mata, aw nisa'ihinna, ko kuma gama garin mata gaba ɗaya, ba laihi don mata sun ga kwalliyar mata ƴan uwansu. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da damar su ta mallaka. Aw tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal, ko kuma irin dolayen yaran nan ga su sun kai shekarun balaga amma ba su san kai ba, ba su iya bambance 'yar shekara 20 da 'yar shekara 5, ba su iya bambancewa. To waɗannan ba laihi don sun ga kwalliyarku. Aw tiflil ladhina lam yazharu ala auratin nisa, ko kuma yara ƙananan da ba su isa gane al'auran mace ba, babu laihi yaron da bai iya gane al'auran mace don ya ga kwalliyar mace, babu laihi don tana kwalliya ya ga kwalliyarta, amma in ya ga dama yana iya cewa, "Eh, ni ma ɗan shafa min gazal." To wallahi jan bakin garki shafa, ni ma sai kai shafa min shi ga kunne. To irin wanga don ya ga kwalliyarta babu komi. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Mata mummunai kada su ɗora buga ƙafafuwansu idan suna tahiya don a gane abin da suke ɓoyewa na kwalliya. Wata in tana tahiya sai ta ɗora ƙwas, ƙwas, ƙwas don ɗaya maza su waiwayo. Tana kaɗa kwankwaso, tana jan hankalin maza. Allah ya ce kar su yi haka nan fa. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ku tuba gaba ɗaya ku mummunai mazan ku da matan ku, la'allakum tuflihuna, don tsammanin za ku rambanta, za ku samu nasara. Wannan shine fassarar waɗannan ayoyi. Amma idan muka je a tafsiri na waɗannan ayoyi, za mu ga bayanin da malaman tafsiri suka yi. Lafazin wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ka gaya ma mata mummunai su runce, wato su danga rurrunce idanuwansu. Wannan lafazi ana nuhin su runce idanuwansu amma harramallahu alaihinna, daga abin da Allah ya haramta a kansu, minan nazari ila gairi azwajihinna, na daga kallo zuwa ga mazan da ba mazan su na aure ba. Kun gane ko? ولهذا ذهب كثير من العلماء إلى أنه لا يجوز للمرأة النظر إلى الرجال الأجانب. Shi ya sama da yawan malamai suka tafi da cewa baya halatta mace ta ɗora kallon mazajen da a ajanabai gare ta, bi shahawatin wala bi gairi shahawatin, ta ɗore musu kallo na shawa ko ta ɗore musu kallo wanda ba na shawa ba. Wa ihtajja kasirun minhum mimma rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Malaman sun yi hujja daga hadisin da Abu Dawud da Tirmizi sun ka fitar da shi, hadisin da aka ruwaito shi dangane da Ummu Salma da Maimuna, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana suna cikin gida zaune kawai, shi kenan da ita Ummu Salma da Maimuna suna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qalat, sai ta ce, Wa bainama nahnu indahu, mun zaune wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqbala Ibnu Ummu Maktum, ladanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Abdullahi ibn Ummu Maktum, wanda yake makaho ne, sai ɗaya ya fuskanto, fa dakhala alaina, sai ya shigo, gashi ko makaho. Wa zalika ba'da an amarna bil hijabi, wannan ya faru bayan da Allah ya umurce mu mu sa hijabi. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga Ummu Salama, ga Maimuna, sai ga makaho ya shigo cikin gida wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan aya hijabi ta sauka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ihtajiba min, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ku sha makance da gare shi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. Fa qala, sai ta ce ya Rasulullahi, alaysa huwa a'ma la yubsiruna? Ya manzon Allah, ashe shi wannan ba makaho ba ne, bai ganin mu, mu dai ke ganin sa, eh, wala ya arifuna, kuma ma ai bai taba sanin mu batun kayan hijabi, bai taba sanin mu yana da ido ba ai. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afa amyawa ne antuma, kuma makahin ne irin sa? A tambayar ku ake yi, kuma makahin ne irin sa? Ihtajiba min, Annabi ce ku tashi ku sha makance daga gare shi. Alastu ma tubsirana, ashe ba ku kasance kuna ganin sa ba? Thumma qala Tirmizi hadisun hasanun. Tirmizi ya ce hadisin hasan ne kuma sahihi, amma idan an ka bi diddigin hadisin, hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. An kawo wannan hadisi duk da rashin ingancinsa saboda yana da shaida daga Alkur'ani da ta gwada cewa wajibi ne mace ta yi hijabi tsakaninta da namiji. Wasu hadisai da yawa da yawa da yawa sun zo suna gwada wajibi ne mace ta yi hijabi tsakaninta da namiji. To kuma hadisin dai yana da illa kamar da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da haka. Haka nan wa yahfazna furujahunna, mata su tsare farjojinsu ha. Abinda Qatada da Sufyan ya ce amma la yahillu lahunna, ki tsare farjinki daga abinda bai halatta gare ki fa. Wasu malamai ma sun yi magana dangane da cewa tsare wannan aya, duk inda Qur'ani ya zo yana magana wa yahfazna furujahunna, yana nufin zina. Amma a wannan aya ba zina ake nufi ba, ana maganar wato ta kare kanta daga namiji. Allah maɗaukin sarki ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada mace ta bayyana da kwalliyarta sai dai abin da ya bayyana da kansa. Wala yuzhirna shay'an min zina, abin nuhi kada mace ta bayyana da komai na ƙawa fa, kada ta bayyana da komai na ƙawa. Wannan shine abin da an kai umarni, kada ta bayyana da komai. Lil ajanibi, ga mazan da yake aure ya halatta tsakanin su, illa ma la yumkinu ikhfa'uhu, sai dai abin da bai yiwa a ɓoye shi. Daga cikin abin da bai yiwa a ɓoye shi, ke samu lalura wadda sai a yi miki operation, likita zai ganki kuma babu wanda za a yi, wannan babin lalura ne. Daga cikin abin da ba a iya ɓoye shi, an zo za a shiga jirgi zuwa aikin hajji ko wani abu mai kama da haka, dole ki buɗe huskarki a gane ke ta a cikin fasfot ɗin nan ko wani abu mai kama da irin wannan. Akwai hadisin da an ka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da Asma'u binti Abi Bakar ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alaiha siyabun riqa. Asma diyar Sayyidina Abubakar ta shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana saye da tuwahi siriri. Fa a'rada anha, sai Annabi ya kauda kai gare ta sallallahu alaihi wasallama, wa qala, sai ya ce ya Asma, ya ce ya ke Asma'u, innal mar'ata iza balagatil mahid, ai ke Asma'u, in mace ta balaga, lam yasih an yura minha illa haza, bai halatta a ga komi na jikinta in ba wannan ba. Aka ce sai ya nuna huska ta da tahuna. Da mace ta balaga duk ana buƙatar ta rufe jikinta. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mata ishara gare shi kenan, wato huskar ta da tahuna ɗaya aka gani. To kun ga daga nan za ku gane cewa niqabi ba wajibi ba ne. Kuma wannan hadisi, hadisi ne Abu Dawud ya fitar da shi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da hadisin. Haka nan daga cikin lafazin wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, mata su buga mayafinsu akan wuyan rigunansu. Wannan lafazi litawara ma tahtaha min sadariha, don ta rufe abin da yake ƙarƙashinta na ƙirjinta. Don ta yi wannan li yukhalifanna shi'arin nisa'i ahlil jahiliya, don ta saba ma ɗabi'a ta matan jahiliya. Fa innahunna lam yakun bi fi'li, lam yakun Fa innahunna lam yakum yaf'alna dhalika, domin matan jahiliya ba su kasance suna rufe jikinsu ba, kwalliya kawai suke yi suna hitowa wajen gida. Kuma gashi Allah Ubangiji yana kiran mata yana cewa ya nisa annabi qul li azwajika wa banatika.
يا نساء يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Ya ayyuhan nabiyyu. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, kulli azwajika, ga yama matanka na aure, wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan mummunai gaba ɗaya, faɗa musu yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sassauta su yi ƙasa ga ƙasa ga manyan manyan rigunan su da sun ka zuba. Kesa babbar riga to ta kai ƙasa, in ji Allah, ba in ji ni ba. Allah ya ce rigar ki ta kai ƙasa. Min jalabibihinna, jalbab, asalin jalbab wasu manyan riguna ne da mata suka sa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har suna jan ƙasa, masu faɗi masu kabri. Wa ko yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adana an yu'rafna fala yu'zaina. Wannan yayi kusa da a gane su cewa su ƴaƴa ne ba bayi ba, a gane su ya zan ba a cutar da su. Wace ce take son ta yi siffa irin ta kuyanga da bayi? Duk da yanzu ai ta gami da tun da yanzu babu bayi. Inda sadda adda bayi ne, ai wallahi ke da kai ka kama jiki ta ce a wallahi ni kan ban yadda ɗaya a ɗauke ni kuyanga, a ɗauke ni boya, Allah ya sika dole in sa ta sa sutura mai kyau. An gane ko? Wa kana Allahu gafur rahima, kuma Allah ya kasance mai gafara ne, rahima kuma mai jin kai ga irin laifukan da kuke da kurakuran da kuke aikatawa. Allah ya gafarta mana. Bayan wannan aya, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya gwada mana ke mace musulma ki yi bambanci da wadda ba musulma ba, ki yi bambanci da mata na lokacin jahiliya a lokacin da kike hito wajen gidanki. Allah ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya faɗa a wannan aya da Allah mai karanta, wa qarna fi buyutikunna, mata masu imani, mata mummunai, Allah na kiran ku ku tabbata da zama cikin gidajen auren ku, banda yawon ƙofa ƙofa, banda yawon zuwa shaguna sayayya da zuwa kasuwa shopping. Ya ce wa qarna fi buyutikunna, ki yi zaman ki ɗakin ki na aure, ya ke mata aure. Amma in lalura ta kama dole ba yadda zaki sai ke fita gidanki ke ta yi lalura. Wala tabarrajna tabarrujar jahiliyatil ula, kada ki hita ta gaye gaye irin gaye gaye na mutanen jahiliya. Wallahi wata idan ta hito ta shiga cikin kasuwa, ka aza ran nan na an ka daura mata aure za a kai ta inda ango. Ta ƙure a daka ta shigo cikin kasuwa, in ka ganta tana magana da mai shago ko mijinta ba ta haka nan. To Allah ya ce kar ku yi haka nan. Wa aqimna salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku bayar da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku yi ma Allah da manzon sa da'a. Duka waɗannan suna ƙara jaddada miki cewa an hana ki ki yi kwalliya ki ta gidan aure, ina nufin ki ta gidan mijinki. Kuma wannan ko budurwa ba a yaddan mata ba, ko budurwa ba a yaddan mata yin wannan ba. Da yake lokaci na tafiya, bari mu gani abin da za mu ɗan ƙara da shi cikin wannan bayanin da muke yi, sai mu tsallake waɗannan mutum 12n. Duk wadda ka so za ta gani mutum 12 ɗin nan: mijinki, baban mijinki, ɗanki, ɗan mijinki, ɗan wanki ko ɗan ƙaunarki, ɗan ko wanki ko ɗan ƙananki, ɗan wanki ko ɗan Ɗan wanki ko ɗan ƙanenki, wanki ko ƙanen, ko kuma dolayen yara da ba su san al'aurar mata ba. Muna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wani da yake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda dolo an ka ɗauke shi. Wata rana Annabi na gittawa cikin gida, sai ya je yana hira da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yana cewa ai ita mace tana in ta biyo tana huskantowa da abu huɗu, in ta ba da baya tana ba da baya da abu takwas. Sai Annabi ya ce to daga yau kashi sake shigowa gidan ga, wannan ya san mata, ya hita, kashi koma shigowa gidan ga. Cikin gidan Annabi fa sallallahu alaihi wasallama, hadisin na nan ingantacce. An ɗauke shi dolo, ya shi ya balaga, ya yi girman shekaru, amma kuma Annabi na gittawa cikin gida sai kunne ne ya je na cewa ai mace in ta fuskanto tana fuskantowa da abu huɗu, in ta ba da baya tana ba da baya da abu takwas. Sai ce ya hita gidan ga, kashi koma shigowa, tunda wannan ya san mata, ya san mata, kashi komo, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane wannan ko? Saboda haka ko a cikin gidanki ba ki zakkuwa ki aje wai dan aiki ko almajiri baligi, ba ya halatta gare ki. Ki biɗi aiki mace irinki. Idan ɗan aiki baligi ne, to ki tabbatar da akwai shamaki tsakaninki da shi koyo shi, shamakin da ba za ku kaɗaita ba. Kun gane abin da ke nufi ko? To wannan shine. Haka nan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lima ma yukhfina min zinatihinna. Kada mata su ɗora buga ƙawahunsu gig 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 don a gane abin da suke ɓoyewa na ƙawarsu. Jama'a, ke yi hijabinki na musulunci, ke yi hita irin ta musulunci, amma a tare da haka kuma ki ɗora buga ƙawahunki ƙwak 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 don ki jawo hankalin maza zuwa gare ki. An hana wannan. Ko hita ƙwarai kin kai, an hana wannan. To ina ta ba a yi hita ƙwarai ba? Ina ta da ba a yi hita ƙwarai ba? Kuma Allah Ubangiji ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna, ku tuba gaba ɗaya ya ku mummunai, Allah Ubangiji ya yi muku gafara gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wal mar'atu iza ta'attarat famarrat bil majlisi fahiya kaza wa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sadda mace ta sa turare, ta hesa turare, ta hito wajen gidanta, ta shuɗe ga majalisar da maza suke zaune, suna jin ƙanshin turarenta, to ita kaza ce, ita kaza ce, ita kaza ce, bi ma'ana wahiya zaniya, wahiya zaniya, ita mazinaciya ce, mazinaciya ce. Wata ruwaya cewa ayyuma imra'atin ta'attarat wa marrat ala tariqi qaumin fahiya zaniya. Duk sadda ɗiya mace ta sa kamshin turare ta hito inda maza suke, liyajidu rihaha, kake ji fa, don su ji warin kamshin turarenta, to wannan mazinaciya ce. Saboda haka musulunci bai yadda mata su yi tabarruji ba, bai yadda mata su yi kwalliya su yi ta gidansu ba, bai yadda mata su sa turare mai kanshi a ta wajen gida ba. Mace na amfani da turare ga tuwahinta na kwalliya na zaman gida. Kwarai da gaske mace na mu'amala da turare ƙwarai da gaske. Sai ya zama da tuwahin da kike hita da su kullun za ki cire su ka aje su daban. Ko akwatinki da kike sa tuwahin da kika hesa ma turare ba ki sa waɗannan tuwahi ciki. Sai dai ki aika a so miki ƴan leda nan da suka ce ma, me sunan ƴan leda nan? Ƴan leda nan ta naira 10, me sunanta? A so miki ƴan ledan nan. Ƴan leda, me sunanta? Me sunan ledan nan ta naira 10? Bakan nan.
Ta wuce naira 10.
To ta naira 20 nawa take? Me sunanta? Dambara ake cewa ko dambaru? Dambaru. Sai ki aika a so miki dambaru mana ta naira ki 20 ko naira 10. Kullun in tuwahin ki na hita gida, sai ki naɗiɗiye abinki, sai ki sa cikin dambaru, sai ki tsuke ki kulle, sai ki sarkahe ko ki aje cikin wani wuri. Ba yadda za a yi turare ya ɗauka a jikinsu. In za ki hita gidanki, sai ki ɗauko ki buɗe ki sa ki hita, ba wanda ka jin ƙamshinki. Amma wai mace ta hito a ji ƙamshinta a ce ke ya za ki sa? Ta ce wallahi ban sa ba, ai kawai dai cikin akwati ne da na aje, wallahi ban sa ma tuwahin da nika hita ai turare, kawai dai tuwahin da na aje ne shine ƙanshin ya taɓa su. Wai ita ta gwada mutane turare mai tsada aka sai mata. To kuma ki gwada mutane cewa ke shedaniya ce ko? Eh, ko a ce yaro an ka sa ma turare, ka ji wata, a goye yaro a hesa mai turare, a tayi da shi goye. Ai ke ki sa turare, duk wadda ta sa ma ɗanta turare ta goya shi, to ita ta sa turare. An gane wannan ko? To wannan shine. Allah ya ce Duk mace ta sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ta sa turare ta hita, to ita ta zama mazinaciya. Allah ya kare mu. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, ku tuba gaba ɗaya ku mu'minai mazan ku da mata, la'allakum tuflihun, ko tsammanin za ku samu babban rabo. Bi ma'ana if'alu ma amarakum bihi fi hadhihi sifat aljamila, ya ku mu'minai, ku yi aiki da umarnin da anka baku na waɗannan siffofi masu kyau, wal akhlaqil jaliyya, da halaye masu daraja. Watruku ma kana alaihi ahlul jahiliya, ku bar ɗabi'a da halaye irin na mutanen jahiliya, min al akhlaq, na halaye mara kyau, was sifatir razila, da siffofi kaskantattu. Domin yana daga cikin siffa kaskantatta mace ta ɗo wanka, ta ɗo kwalliya, ta hita wajen gidanta, in ta fuskanci maza su ɗora kallonta kamar akuya. In ta juya baya ta wuce, su koma aza mata idanu. Da za ta waiwayo za ta ga suna kallonta. In ba aniya ba, in ta waiwayo sai wani ya mata murmushi, ya ce, "Na samu sa'a wagga," sai ya mata murmushi. Wannan mummunar ɗabi'a ce mara kyau. Don haka Allah ya ce mu tuba gaba ɗaya. Fa innal falaha kullal falahi fi fi'li ma amara Allahu bihi wa rasuluhu. Dukkan samun nasara da rabbanta yana cikin aikata abin da Allah ya umarni da manzonsa. Watruk ma nahaya anhu, ku bar dukkan abin da Allah da manzonsa sun ka hana. Wallahu ta'ala huwal musta'an, Allah shine wanda ake neman taimakonsa. Wannan shine ƙarshen tafsirin wannan aya, kuma an gwada lokaci na tsayawa tafsiri yayi a karanta tambayoyi. A nan za mu takaita. Ina tsammanin kila bil qadari kifaya, in ji masu magana, wa bil qadari kifaya, dan gwargwadon abin da mun ka faɗi kila zai wadatar da ku, ku gane al'amarin hijabi ba na wasa ba ne. Hijabi irin na 'yan duniya waɗanda suke son a ba su kallabi cikin rawuna, wannan ba hijabi ba ne. Domin wannan littafi yana magana dangane da hijabin da ake ce ma kallabi cikin rawuna, kallabi cikin rawuna a ofis, kallabi cikin rawuna a kasuwa, kallabi cikin rawuna a cikin jirgin sama, kallabi cikin rawuna a cikin jirgin ƙasa. To wannan ba hijabin musulunci ba ne. Hijabin musulunci yana nan, kuma ba wanda zai iya canza shi, tunda Allah ya faɗe shi Alƙur'ani, Annabi ya faɗe shi a cikin hadisai, malamai sun kai mana fashin baki game da shi. Ya Allah, ka mayar da al'umma musulmi da mu gaba ɗaya abin akan bin shiriyar musulunci, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Muna roƙon Allah Ubangiji ya yahe mata, kuma Allah ya sa idan ta gane wannan kuskuren ta dawo ta yi rubutu akan hijabi na ƙwarai. In ba ta iya yin rubutu a matsayinta na farfesa, to shikenan sai ta nemi waɗanda ka iya yin rubutu su yi rubutu, ita kuma ta ɗauki nauyi a buga, a sake watsawa don a tunkuɗe ɓannar da ta yaɗa. Tunda yanzu an ga littafi dubu nawa an ka buga, mai tsada haka, mai daraja, nawa an ka buga. Yanzu yara za su taso su ce, "A to ai hijabi ma ashe mutum ya sa abaya hijabi ce, ai kaza hijabi ce." In wani ya to ba a kan sai a ce masu tsatsauran ra'ayi. In ka ce a ba hijabi ba ne, ya ce ka ji masu tsatsauran ra'ayi. Ana ganewa ko? Saboda haka bid'a ba ta yi ba. Allah ka kare mu daga bid'a. Allah ka karawahe mu ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karawahe mu ga bin karantawar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karawahe mu ga bin karantawar matan sahabban manzon Allah. Saboda haka addini ga Annabi ya hito ta hannun sahabbai, kowa bai isa ya canza ku daga wannan ba. Ko wacce ya canza ku, Allah zai kawo waɗanda za su tona asirin wannan al'amari. Allah ya shirya da mu, ita kuma Allah ya shahi mata, Allah ya sa ta gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.